Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka tsagaita wuta tsakanin gwabzawan da ake yi, wato tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila, wanda dai dubbannin mutane suna ganin cewa tabbas Iran fa ta yi nasara, domin duniya da kuma Amurkawa da Yahudawa game da Isra'ilawa ba su taɓa tunani akan cewa ita karan kanta Amurka da Isra'ila da kansu za su shigo da bukatun ganin an dakatar da wannan gwabzawa da ake a tsakaita wuta ba, duba da irin yadda Amurka ta sha nanatawa akan cewa a cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya shafe tarihin ƙasar Iran baki ɗaya. Sai kuma gashi nan an kwashe kusan sati 6 kenan ana gwabza yaƙin, an gaza shafe tarihin Iran a doron ƙasa, wanda daga ƙarshe ma Iran aka koma lallaɓawa domin a tsakaita wuta. Sannan za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dai bayyana mamakinsa akan cewa irin yadda 'yan Iran suka fito kan tituna suna kiran Amurka da Trump da Isra'ila akan cewa su ƙaro musu harin bamamai, sun shirya mutuwa. Trump ya ce tabbas iya wannan ma ya gagarumin matuƙar girgita shi. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin wasu sharuɗa guda 10 da ƙasar Iran ɗin ta gindaya wa Amurka da Isra'ila, wanda Amurka da Isra'ila sun ga cewa babu yadda za su yi, hakan ya sa dole dole suka amince da sharɗan da Iran ta gindaya musu, wanda a yanzu haka an saka ta wuta na tsawon makonni 2, wanda duniya ta yi mamaki akan cewa wai yanzu har Iran ta yi ƙarfin da za ta iya gindaya wa Amurka da Isra'ila sharaɗi kuma su bi dan dole. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya ƙara nuna akan cewa zai shafe tarihin Iran a doron ƙasa a kankanin lokaci, da kuma irin yadda dubbannin Iranawa suka ce ya ƙaro bamaman. Isa da yawa sauraro, zare mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tuni dai dubbannin Amurkawa suka cika da zanga-zanga yayin da suke neman ganin cewa dole-dole sai an tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Sannan kuma ga irin barin wuta da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zazzagawa sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma karan kanta ƙasar Isra'ila. Ga kuma irin yadda duniya suka sako Trump a gaba akan cewa duk shi ya haddasa wannan yaƙin da ke nema ya jefa duniya a cikin wani hali, inda iya rufe mashigar Hormuz ba ƙaramin tada hankalin duniya ya ba, irin yadda abubuwa a duniya, musamman ma farashin man fetur da iskar gas, ke ci gaba da tashin goron zabi, wanda Amurkawa sun kunna wa Trump wuta, inda suke yunkurin ganin cewa dole dole sai an tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, saboda suna ganin cewa ya ɗauki Amurka ya jefa ta a cikin rigimar da babu ruwanta. Sannan kuma haka zalika da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa zai iya shafe ƙasar Iran, inda aka ambato wasu manya-manyan gurare waɗanda Trump ɗin ya bayyana a cikin wa'adi da ya ɗiba wa ƙasar Iran akan cewa su gaggauta buɗe mashigar Hormuz, idan ba haka ba fa to zai yi amfani da bamamai da kuma makaman ƙare dangi a wasu gurare masu muhimmanci a ƙasar Iran. To amma masu sauraro, babban abin da ya ƙara baiwa duniya mamaki da kuma ita karan kanta Amurka game da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Donald Trump sun bayyano wasu gurare a Iran akan cewa za su kaddamar da hare-hare na makaman ƙare dangi domin a shafa tarihin wannan gurin, maimakon a ga 'yan Iran sun shiga cikin damuwa da tashin hankali suna kiran duniya akan cewa kawo musu ɗauki, a'a, kawai sai aka gansu sun je sun cika tituna, duk guraren da aka lissafa za a kai hari sai aka ga sun je sun taru a wannan gurare. Duk wasu guraren da Trump ya bayyana akan cewa za su kai hari a Iran a wannan guraren, maimakon mutane su gudu a wannan gurin, amma sai aka ga Iranawa sun koma guraren suna taruwa, wanda hakan ya ƙara tayar wa Trump hankali, ya ƙara ɗaure wa Trump lissafi. Gaba ɗaya lissafin Trump ya shiga wani yanayi. Bayan shafe sama da wata guda ana musayar wuta, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana abin da ya bashi mamaki game da mutanen ƙasar Iran. Shugaban Trump ya bayyana cewa yadda Iraniyawa ke roƙon Amurka da ta ci gaba da jefa musu bamamai a kusa da gidajen da suke zaune ya yi matuƙar bashi mamaki akan cewa ta yaya za a ce cewa mutane su suke gudun yaƙi, amma kuma su kuma 'yan Iran su ne da kansu suke kiran Amurka akan cewa a ci gaba da jefa musu bamamai. Trump ya bayyana matuƙar mamakinsa da kuma matuƙar kaɗuwansa akan wannan al'amari. BBC Hausa za ta turo cewa a wani jawabi da ya gabatar, Trump ya ce abin mamaki ne yadda wasu daga cikin 'yan Iran ke nuna kamar ba su damu da har-haren da muke kai musu ba. Shugaban Amurka ya ce, 'Yan Iran da muka gani suna cewa ku ci gaba da jefa mana bam Duk da cewa bamamai na faɗawa kusa da gidajensu, suna ci gaba da cewa mu ƙara. Abin mamaki yake bani matuƙa. Trump ya kuma bayyana yadda ya bayar da umarni ga rundunar sojin Amurka da su yi duk abin da ya dace domin ceto wani matuƙin jirgin saman Amurka da ya shiga haɗari a can ƙasar Iran. A cewarsa, an gudanar da wani aiki na musamman cikin gaggawa wanda ya haɗa da tura jirage da dama cikin ƙasar Iran, kuma daga bisani an samu nasarar ceto matuƙin jirgin. Ya bayyana wannan aiki a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan haɗin gwiwar soji da aka gudanar cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka samu nasara, kamar yadda NBC News ta rahoto. Baya ga haka, Trump ya sake nanata matsayarsa kan Iran, inda ya yi barazanar cewa Amurka na da ƙarfin da za ta iya rusa ƙasar gaba ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci idan har rikicin ya ƙara tsananta. To sai dai kuma babban abin da ya ƙara tayarwa da Trump hankali duk da ya wannan kalamai, maimakon ya ga Iranawa sun shiga taitayensu, amma a'a, ya ƙara ganin misalin ƙarfe 8 na dare a jiya Talata kenan, ya ƙara ganin su sun ƙara fitowa kan titi, sun bazama kan titina, sun bayyana akan cewa su fa a shirye suke. Tabbas lamarin Iran ya gagarin matuƙar ba wa duniya mamaki, duba da irin yadda ake ganin cewa Amurka, iya Amurka ko kuma iya Isra'ila kaɗai za ta iya kawo ƙarshen Iran a cikin 'yan kwanaki kaɗan, amma sai aka guma an fi wata ana gwabza yaƙi tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ƙasashe biyu ne suka haɗe wa Iran, amma suka gaza kawo ta, kuma kazalika suka manufansu ya gaza ya ƙi cika, sannan kuma haka zalika dai suka ƙaza cimma burinsu akan Iran, wanda da ƙarshe su karan kansu Amurka da Isra'ila su suka buƙaci da a tsakaita wuta domin ganin an buɗe mashigar Hormuz. Saboda Trump ya gani yake kamar fa tabbas wannan kalamai da ake faɗa akan cewa Amurka ta tsokano tsuliyan dodo, Trump ya tabbatar da cewa eh fa da gaske Amurka ta riga ta tsokano tsuliyar dodo tun bayan kashe Ayatollah Ali Khamenei. Ana zazzaga wa Iran bamamai da makamai masu linzami, amma ita kuma Iran tana ci gaba ne da ƙara ƙaimi. Iran tana ci gaba ne da ƙara kai munanan hare-hare wasu gurare, musamman ma a kwanan nan da suka samu nasarar tarwatsa hatsabiban jiragen ƙasar Amurka da kuma tarwatsa wasu jirage marasa matuƙa na ƙasar Amurka da Isra'ila, wanda fa Amurka ganin take fa matuƙar idan ta ci gaba da wannan yaƙi, to wallahi nan gaba kaɗan Iran za ta iya yin ƙarfi a duniya, inda wasu za su koma jin tsoron Iran ma fiye da yadda suke jin tsoron ƙasar Amurka, wanda hakan ne da ya sa Amurkawa da dama suka fara zanga-zanga domin ganin suke fa za a zubar musu da kima da daraja a idon duniya. Ya sa wasu suka fara kiranye-kiranye akan cewa a tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. An kunna wa Trump wuta ta ko ta ina, ga Amurka da Isra'ila, ga kuma irin ruwan makamai da ƙasar Iran ke ci gaba da zazzagawa, ga kuma irin yadda mutane da dama ke ci gaba da kira a tsige Trump, wanda hakan ne ya sa Trump fa ya ga fa babu wata mafita face ya amince da tsakaita wuta ko da na 'yan kwanaki ne. Wanda a baya Trump ya sha bayyanawa da kuma nanatawa akan cewa za su kaddamar da hare-hare akan Iran, za su kaddamar da hare-hare akan Iran, amma kuma hakan su ya gaza cimma ruwa. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, akwai wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya so gudanar, inda ƙasar Isra'ila ta buƙaci Majalisar Duniya da a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an ƙaddamarwa Iran da ƙarfin tsiya da kuma ƙarfin soji. Wanda kuma kusan menene ya ƙara dagula al'amarin? Ƙasar China da ƙasar Rasha su ne da suka yi gub a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka dagula al'amuran, wanda ita karan kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana akan cewa to fa babu ruwanta, duk wata ƙasa da ta sake ta ƙaddamarwa ƙasar Iran babu hannun Majalisar Ɗinkin Duniya a ciki, ta je ta tsaya da kafanta da kanta domin ta kare kanta. Wanda wannan kalamar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ya ƙara firgita Amurka, sannan kuma ya ƙara firgita Isra'ila akan cewa shin menene a Iran ɗin, wanda ya sa hatta Majalisar Ɗinkin Duniya makaran kanta take tsoron ganin an farwa Iran ɗin, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana akan cewa duk wata ƙasa da take ganin cewa za ta iya farwa Iran ta je ta far mata, amma babu ruwan Majalisar Ɗinkin Duniya a ciki. Sannan kuma haka zalika dai Trump yana ta mamaki akan cewa menene a Iran, yadda ƙungiyar NATO, wanda ƙungiyar da ana ganin Amurka su suka kafa, wanda kuma ƙungiya ce wanda ake ganin ƙasashen da suka ƙunshi ƙasashen da suke cikin ƙungiyar NATO duk duniya babu ƙasar da za ta iya da wa'innan ƙasashe. Duk ƙasar da suka ce, duk ƙasar da ƙungiyar NATO suka yi ci akan su, dole sai sun ka ƙarshen su. Amma kuma aka ga ƙungiyar NATO da kanta ta bayyana akan cewa babu ruwanta, ba za ta taɓa da kai da Amurka da Isra'ila domin ganin an buɗe mashigar Hormuz da ƙarfi ba. Alhalin kuma fa wannan mashigar Strait of Hormuz ɗin, rufe shi da Iran ta yi ya jefa duniya a cikin wani hali, wanda matuƙar idan da duniya za su ba haɗin kai a buɗe wannan ruwan, zai kawo kwanciyar hankali da kuma sauƙin game bunƙasa tattalin arziki a duniya.
Amma kuma sai a ƙungiyar NATO ta ce babu ruwanta, ba za ta iya taimakawa Amurka da Isra'ila da soji domin ganin an buɗe wannan ruwan ba, inda Trump ɗin ya kira ƙungiyar NATO akan cewa ashe matsorata ne, bai taɓa tunanin cewa matsorata ba ne. Tun da fa aka fara wannan yaƙin fa, Iran tana ci gaba ne da dagula al'amura, wanda haka ne dai sa mutane da dama ke ganin cewa tabbas fa tun da aka fara wannan yaƙi Iran ita ce da nasara, duk da an kashe mata wato jagoranta Ayatollah Ali Khamenei. Amurka ta jima tana buƙatar da a kawo ƙarshen wannan yaƙi da Isra'ila, amma kuma Iran ta ƙi, wanda a yanzu dai ga wasu sharuɗa guda 10 cikin yarjejeniyar tsakaita wutar yaƙin Amurka da Iran. Donald Trump ya sanar da cewa bayan tattaunawa da shugabannin Iran, an cimma yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin Amurka da Iran domin bayar da damar wucewa ta mashigar Hormuz. Na amince in an dakatar da ƙaddamar da harin bam kan Iran na tsawon makonni 2, in ji Donald Trump. Wannan tsakaita wuta ce da duka ɓangarorin suka amince da ita. Trump ya ƙara da cewa ya amince da tsakaita wutar ta tsawon makonni 2 ne bayan da Iran ɗin ta amince da dakatar da kai har-hare nan take da kuma buɗe mashigar Hormuz. Kamar yadda Donald Trump ya bayyana kan cewa ya amince ne saboda Iran za ta dakatar da kai hararen ta nan take, kuma sannan za ta buɗe mashigar Hormuz. Wai yanzu wai Iran ce take baiwa Amurka sharɗa. Haba, wai Iran ce take baiwa Amurka sharɗa. Bari dai mu ci gaba. Trump ya ce Iran ta aika wa Amurka da Isra'ila sharuɗa guda 10. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sanar da cewa za ta amince da tsakaita wuta ne idan aka daina kai wa Iran hari. Ya ƙara da cewa za a ci gaba da wucewa ta mashigar Hormuz na tsawon makonni 2 kacal, domin a ga abin da hali zai yi. In an ga za a ƙara kwanakin, za a iya ƙarawa. Hakan zai kasance ne ƙarƙashin kulawar rundunar sojin Iran. Kamar yadda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana, duk da an ba da dama fa za a dinga wucewa, amma kuma hakan zai kasance ne ƙarƙashin kulawar sojojin Iran, ba sojojin Amurka ba. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce Trump ya sanar da tsakaita wuta ta tsawon makonni 2, inda ya amince da sharɗin da Iran ta gindaya na dakatar da yaƙin saboda gudun zubewar kimarsa bayan barazanar da ya yi. Domin Trump ya sha barazana, ya sha barazana, amma kuma ya ga barazanarsa ta ƙi afkuwa, kuma sannan ya ƙi ƙaddamar da abin da yake nufi saboda yana tsoron abin da zai je ya dawo. Shi yasa da ya ga babu wata matsaka tsinke, gware ya amince da sharɗan da Iran ta gindaya masa saboda kada kimar sai zube. Ga dai sharɗa guda 10 da ƙasar Iran ɗin ta gindaya wa Amurka da Isra'ila, kuma nan take Amurka suka amince. Na farko, dakatar da yaƙi kan Iraki, Lebanon da Yaman da Yamai nan take. Wato dole ne sai an Amurka da Isra'ila sai sun dakatar da kai harare kan Iraki da kuma can ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Yaman nan take. Sai kuma dakatar da yaƙi kan Iran da kai harare gaba ɗaya, ba iya na tsawon wani lokaci ba. Wato dole za a dakatar da yaƙi a kan Iran da kuma kai wa Iran hare-hare gaba ɗaya, ba wai a dakatar na tsawon lokaci ba. Sai kuma kwata-kwata a dakatar da yaƙi a yankin baki ɗaya. Sai kuma buɗe mashigin Hormuz. Sai kuma a ba Iran cikakken 'yanci da iko da mashigin Hormuz. Wato dole za a bai wa Iran 'yanci da kuma cikakken iko akan wannan ruwa na mashigar Hormuz. Sai kuma biyan diyyar ɓarnar da aka yi wa Iran a yaƙin. To Iran ta buƙaci dole sai an biya ta diyya a yaƙin da ake a wannan yaƙin na Iran. Sai kuma a ɗage dukkanin takunkuman da aka kakkaɓa wa ƙasar Iran. Sai kuma Amurka ta saki kuɗaɗen Iran da ta riƙe. Sai kuma Iran za ta amince ba za ta mallaki makamin ƙare dangi ba. Sai kuma tsakaita wuta nan take idan aka amince da dukkan buƙatun da aka gabatar. Wanda ba a taɓa tunanin cewa Amurka za ta amince da wannan sharuɗa ba, domin Iran ɗin ta sha gindaya wa'innan sharuɗa ga Amurka da Isra'ila matuƙar idan ana buƙatar a tsagaita wuta, inda Trump ɗin ya sha yin watsi da sharuɗan da Iran ɗin take gindayawa. Sai kuma aka ji kwatsam a jiya, a daidai lokacin da aka shiru ana jira a ga da wasu makamai, shin Amurka za ta yi amfani da makamai masu linzami ko kuma a'a za ta yi amfani da makaman kare dangi domin tarwatsa ƙasar Iran ɗin baki ɗaya. Sai abin da ba taɓa tsammani ba, aka ji Trump ɗin ya sanar akan cewa sun tsakaita wuta na tsawon makonni 2. Sai kuma a wayewar yau Laraba a ƙara jin Trump ɗin Amurka ta bayyana akan cewa ta amince da duk wasu sharuɗa da ƙasar Iran ɗin ta gindaya wa Amurka da Isra'ila, wanda aka ke ganin cewa tabbas fa a wannan yaƙi da aka shafe watanni ana gwabzawa, tabbas Iran ce kan gaba gurin samun nasara, duk da kowace bangarori suna ikirari akan cewa sun samu nasara. Eh, tabbas kowace bangarori za a iya ce sun samu nasara, tunda Amurka da Isra'ila a tashin farko ma sai da suka kai shugaban juyin juya hali na Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Kun ga kenan za a iya ce sun samu nasara. Sannan sun kashe wasu manya-manyan jigajigai a Iran. Ita kuma Iran ta yi barin wuta na makamai masu linzami, ta jefa Isra'ila cikin wani hali, sannan kuma ta jefa sansanin sojojin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf cikin tashin hankali da wani hali. Kuma sannan Iran ta ci gaba da kai harare, duk da ana ganin za a iya murƙushe Iran a cikin ƙanƙanin lokaci, amma kuma Iran ta kwashe tsawon watanni, tsawon wata, tsawon satuttuka ana gwabza yaƙin ba tare da an iya kawo ƙarshen ta ba, wanda kuma daga ƙarshe ma ita ce ta gindayo sharaɗin da Amurka da Isra'ila suka bi, wanda ba a taɓa tunani a duniya akan cewa akwai ƙasar da za ta iya gindaya wa Amurka har da Isra'ila ma sharaɗa ba. Sai aga Iran ce ƙasa da ta gindaya wa Amurka da Isra'ila sharaɗa guda 10 kuma suka bi, kuma a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙin, wanda wannan na ganin cewa mutane da dama na ganin cewa tabbas fa a wannan yaƙi da aka fara Iran ce ta yi nasara. Dama Iran ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa tsakaita wuta ba har sai ta samu nasara ko kuma sai sun yi shahada, kuma hakan shine dai za mu ce ya tabbata, domin tunda a yanzu an amince ne da sharɗin da Iran ta gindaya, wanda hakan ne ya kawo tsakaita wannan wuta, wanda dubbannin al'umma ke ci gaba da farin ciki da kuma alhamdulillah da bayyana irin nasu ra'ayoyin. Yasa dai kuma masu sauraro muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen na comment akan wannan tsakaita wuta da aka yi.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.